Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa musulmi masu albarka, wannan yini ko wannan rana ta yau ta dace da 9 ga watan Al-Muharram, shekara 1447, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan Turawa, watan 7, shekara 2025, 4 ga wata, a wannan masallaci na Juma'a da ke nan Area 10, babban birnin tarayya Abuja. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a fassarar hudubar yau tana magana ne akan muhimmancin watan da muke cikinsa, wato watan Almuharram, da kuma falalar da ke tattare da wannan wata da falalar da ke tattare da yin azumi a cikinsa. Bayan godiya, yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah masu girma, mu sani cewa wannan wata na Al-Muharram wata ne wanda yake da matsayi, wata ne wanda yake da falala, wata ne wanda yake da alkhairai tattare da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka matsayin wannan wata, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jingina sunan watan zuwa ga Allah, yana cewa shaharullahi al-Muharram, wato watan Allah, watan Al-Muharram. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan wata kasancewar dama ya faɗa a cikin littafinsa cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi ke halittar abin da ya so, kuma shi yake zaɓar abin da ya so daga cikin halittarsa. Ya ku al'ummar musulmi, babu shakka wannan wata na Al-Muharram akwai alkhairai da falala da ke tattare da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadithin da Abu Huraira ya ruwaito, al-Imam Muslim ya fitar da shi, cewa afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Azumi mafi falala idan ka cire azumin watan Ramadan shine yin azumi a cikin watan Allah, wato Al-Muharram. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa afdalus salati ba'da al-fariidati salatul layl. Sallah mafi falala in ka cire sallar farilla ita ce sallar da bawa yayi a cikin dare. Ya ku al'ummar musulmi masu girma, wannan wata na Sha'aban, daga cikin abin da ke nuna mana falalarsa bayan wannan fada ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata ne wanda wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi ya kasance daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, watanni na musamman. Ubangiji ya fada a cikin Suratul Tauba aya ta 36 cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Hakika ƙidaya ko ƙirgen watanni a wajen Allah adadin su 12 ne. Tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, a wannan rana ya ƙaddara, ko a wannan lokaci ya ƙaddara watanni, yanayin ƙirgensu ya kasance a haka da kuma adadinsu. Da haka daga cikin wa'innan watanni, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wasu guda huɗu wanda suke masu alfarma. Don haka kar ku zalunci kanku a cikinsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a cikin hadithin da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito, yake cewa ita shekara watanni 12 ne a cikinta, a cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma, thalathun mutawaliyat, guda uku fi matar. A tada sallah kenan, a tada sallah ya za a yi? Nuqimus sala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce thalathun mutawaliyat, akwai guda uku daga cikin wayannan guda huɗu masu alfarma wanda suke jere da juna, shine Dhulqa'ada, Dhulhijja da kuma Al-Muharram, sai kuma guda ɗaya wanda shine Rajab wanda yake a keɓe. Al-Imamu Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi, Allah ta'ala ya masa rahama, yana cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wasu bayi daga cikin bayinsa, da haka sai ya zaɓi mala'iku, ko daga cikin mala'iku ya zaɓi wa'inda za su kasance manzanni, daga cikin mutane ma sai ya zaɓi wa'insu ya sa su kasance manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Haka Ubangiji ya zaɓa daga cikin magana wadda ta fi falala shine ambatansa, zikirinsa. Sannan Allah ya zaɓa wato wuri mafi daraja a ban ƙasa a duniya baki ɗaya shine masallatai. Haka Allah ya zaɓi watan Ramadan ya zama mafi falala daga cikin wato watanni guda 12, sai kuma watanni guda huɗu suke biyo bayan Ramadan. A cikin yini Ubangiji ya zaɓi yinin Juma'a, a cikin darare ya zaɓi daren Lailatul Qadari. Da haka ku girmama abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani daga cikin abin da ke nuna mana falalar wannan wata wanda muke cikinsa, watan Al-Muharram, shine kasancewar wata ne da aka fara ƙidaya, musulunci ya fara amfani da shekaru ko hijira. Malaman musulunci suka ce a zamanin khalifancin Umar ɗan Khattab, shekara ta uku, lokacin musulunci ya faɗaɗa ɓangarora daban-daban na duniya. Don haka sai musulmi suka buƙaci lalle a samu wani lokaci da za a riƙa amfani da shi a matsayin kalanda ko a matsayin hijira ko wani ko a matsayin ƙirge, ta yadda ya an rubuta wasiƙa ko an rubuta wani document ko wani abu, ana iya gane lokacin da aka rubuta. Don haka sai Umar ɗan Khattab wato ya tattara sahabbai bayan ya karɓi wata wasiƙa ta musamman daga Abu Musa al-Ash'ari, wanda Umar ya naɗa shi a matsayin wato shugaba na wani wuri. Abu Musa al-Ash'ari ya rubuto wasiƙa ya ce, ya kai Umar ɗan Khattab, Amirul Mu'minin, musulunci ya samu ƙaruwa, kuma kakan rubuto mana wasiƙu a matsayin directives tunda kai ne Amirul Mu'minina, amma kuma ba date, babu kuma ba date, wato ba rana kenan, sannan kuma ba wata. Da haka wasu lokuta abin sai ya zama very confusing, ta yadda ba za mu gane hakikanin lokacin da ka ba da umarnin ba da kuma lokacin da umarnin ya zo mana. Wannan yasa Umar ɗan Khattab sai ya tara sahabbai ya ce, ina neman shawarar ku. Musulunci ya yi ci gaban da ya kamata a ce an samar da wani tsari ta yadda za mu iya documenting na lokacin da muke rubuta wasiƙu ko wasu abubuwa masu muhimmanci suke faruwa a cikin al'umma. Ku bani shawara. Wa'insu daga cikin sahabbai sai suka ce mu yi amfani da yanayin tsarin Rumawa, Girkawa kenan. Sai sahabbai ko Umar ɗan Khattab ya kyamaci haka. Wasu suka ce a'a, mu yi amfani da ranar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ma dai wasu suka ce a'a, nan ma akwai wani abu wanda is confusing, tunda akwai saɓani akan hakikanin ranar da aka haife shi.
Wasu suka sake ba da shawara cewa to me zai hana mai amfani da ranar da ya fara karɓar wahayi? Sai wasu suka ce a'a, mai amfani da ranar da ya yi hijira. To daga nan ne sai Umar dan Khattab ya ce nu'arrikhu min al-hijra, mu yi amfani da hijira, domin a lokacin Allah ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ta'ala ya ba wa musulunci ɗaukaka da ci gaba ta yadda daular musulunci wato ta samu kafuwa da tsayawa da kafafuwanta. To daga wannan lokaci ne sai aka fara cewa a yi amfani da ƙidayar wato adadi na shekaru ko lokaci ko watanni a bisa tsari na hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma sai aka zo mataki na biyu, to wani lokaci za a fara sakawa? Wasu suka ce a fara da ranar da aya ta farko ta sauka ta Alkur'ani. Wasu suka ce a'a, a yi amfani da kaza, a yi amfani da kaza. Ƙarshe dai sai aka tsaya akan cewa to a fara da watan Almuharram, madadin a ce an ɗauki wani wata tun da shi ne farkon shekara, kuma wata ne wanda a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yayi hijira da sauransu, to a fara amfani da wannan wata. Ashe wannan yake nuna mana musulunci is a total system of life. Duk abin da musulmi suke da bukatuwa zuwa gare shi, to musulunci yakan samar musu wannan abin don su zama masu dogaro da kansu, su zama independent. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani wannan wata yana da falala sosai. Daga cikin abin da ke nuna haka shine azumin ranar Ashura. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya zo garin Madina bayan hijira, sai ya samu Yahudawa suna azumtar ranar 10 ga watan Almuharram. Sai ya tambaya, a tambaye su menene dalili. Sai suka ce domin a wannan yinin ne najallahu ta'ala Musa alaihi salam. Ai a yinin da Allah a ranar 10 ga watan Almuharram ne Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai nahnu ahaqqu bi Musa minhum, ai mu mun fi su kusa da Musa, domin Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'u wa hadha an-nabiy walladhina amanu. To kaga yadda musulmi mu'mini suka fi kusanci da Annabi Ibrahim, to haka duk wani annabi wato musulmi suke da kusanci da shi, domin musuluncin namu baya tabbata sai mun yi imani da kowane annabi ko. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum ko wa nahnu lahu muslimun. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Daga cikin attributes of iman guda shida akwai al-imanu bi rusul. Da haka kenan dukkanin wani annabi daga cikin annabawa to muna da kusanci da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to mu ma za mu riƙa yin wannan azumi, kuma muna ba da umarni ko yana ba da umarni sahabbai su yi wannan azumi. Daga nan sai aka fara yin wannan azumi. Duk da akwai maganganu, akwai malaman da suka kawo wata maganar wadda ba wannan ba, amma ita ba sai mun ambata ta ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi falalar da ke cikin azumtar ranar 10 ga wata na Almuharram. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa cewa siyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati wallati qablahu. Wato azumtar ranar 10 ga wata domin neman yardar Allah, ina fatan ya kasance zai kankare wa mutum wato zunubi na shekarar da ta gabata. To da haka wannan sai ya zamanto alkhairi ne mai yawa. Al-imam al-hafiz Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif fima al-mawasim al'am min wadha'if, yake cewa watan Ashura shine watan da hatta ƙwari da kuma wa'insu halittu suna yin azumi a cikin wannan wata. An ruwaito da siga ta raf'i zuwa ga wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Ta hanyar riwayar da Imam Al-Khatib al-Baghdadi ya fitar a cikin Tarihu Dimashq cewa akwai wani tsuntsu da ake cewa Asart, shine tsuntsun da ya fara yin azumi a ranar Ashura. Har wani daga cikin magabata yake cewa kuntu wato afattu linnamlil khubza, na kasance nakan dandaka gari ko gero ko dawa ko na makamancin wannan, sai in je in zuba a inda ramin turuwa yake. Falamma kana yawma Ashura lam yakulu. Amma tunda ina yin haka kullum, ranar Ashura sai na je na zuba wannan tsaba ko wannan hatsi ko wannan abinci, sai na ga turuwa gaba ɗaya bata ɗauka ba, bata fito ta ɗauki ko guda ɗaya ba. Da wannan ne sai wasu magabata suka ce ashe hatta ƙwari da dabbobi suna azumtar wannan gini. Duka dai wannan yana kwaɗaitar da mu idan mun samu dama mu azumci wannan gini. To a gurguje yan uwa musulmi, idan mutum zai yi azumin ranar Ashura akwai kaifiya guda uku. Ko dai ka azumci ranar 10 ga wata ɗin kacal, idan kai wannan ka dace da sunna, Ubangiji subhanahu wata'ala zai baka lada. Ko kuma ka azumci wuni ɗaya ko rana ɗaya kafin Ashura, idan kai haka shi aka fi so, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta ƙarshe wadda daga ita ba a sake samun wata shekara yana raye ba, ya faɗa yake cewa idan Allah ta'ala ya rayar da ni zuwa shekara mai zuwa, to la'asumanna at-tasi'a ko at-tasu'a qabla al-ashura aw kama qala alaihi salatu wassalam, zan azumci 9 ga wata sannan sai 10 ga wata. Domin me? Domin saba ma Yahudawa. To ana nan kuma sai Allah ta'ala wato ya karɓi rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin shekara ta zagayo, Allah ta'ala ya ɗauki kayansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da wannan ne sai malamai suka ce idan ka yi ranar Tasu'a yau kenan, to sai ka yi Ashura. Sifa ta uku wadda hiya akmal wa ahsan shine ka yi 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata. Sai ya zamanto ka azumci nawa? Ka azumci wato kwana uku. Wannan shi aka fi so, shi ya fi falala. Amma duk wanda ka yi a cikinsu, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai baka lada a bisa wannan aiki. Allah ta'ala ka karɓa mana. Da haka ya ku al'ummar musulmi, zaka ga malamai wasu suna ba da fatawar cewa tun da ranar Ashura ta faɗo gobe Asabar ba za a azumce ta ba. Akwai wannan fatawa, amma malamai suna cewa qaulun marjuhun, zance ne wanda yake ba shi ne mai rinjaye ba. Domin idan kai azumi a gobe, kana azumtar Asabar ne ko kana yin azumi kasancewar ranar ta zo da daidai da Ashura ne? Kana yin azumi ne a matsayin me? Ranar Ashura, kai ba Asabar kake azumta ba. An gane? Don haka hanin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bai shafe ka ba, domin kai ba kana azumtar ranar Ashura ba ne, ranar Asabar ba ne. Haka kuma abin da ya shafi misali cewa ba za ka yi ranar Juma'a ba, shi ma akwai maganganu. Wannan za ka yi azuminka, domin dukkaninsu kai a niyyarka kana me? Wato kana azumtar rana ce ta musamman, kamar irin ranar Arafa misali, in ta faɗo kowace rana za ka iya azumtar ta, tare da cewa ko da ranar Asabar ne kai ba Asabar kake azumta ba, da abin da ya kama da wannan. Da haka ya ku al'ummar musulmi, kar mu manta cewa muna cikin sabuwar shekara, mu yi ƙoƙari mu bibiyi ayyukanmu da kuma ibadojinmu, sannan mu yi wa kanmu ƙididdiga shekarar da ta gabata me muka yi achieving cikin alkhairai na rayuwa, ga kuma wata shekara za ta kama, menene kuma muke da shi a rai na niyya da azama cewa muna so mu yi aikin alkhairi kaza da kaza da kaza da kaza. Domin rayuwa dole sai ana yin hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Naktafi bi hada wa bi hada al-qadar al-kifaya. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.